To tare da sallama masu kallo da sauraron tashar Fara'a TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana. Amma da farko ga muhimman kanunsu. An ba da umarnin tono gawar wani almajiri bayan binne shi a jihar Kano. 'Yan bindiga sun guntula hannun wani matashi a jihar Nasarawa. Faransa na duba yiwuwar janye sojojinta daga Mali. To yanzu yanzu kuma an ji karar harbe-harbe a kusa da fadar shugaban ƙasar Gini Bissau. Sai ku gyara zama domin ji da kallon wato cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gwamnatin jihar Kano ta bayar da umarnin tono garo wani almajiri wanda ake zargin malaminsa da halaka shi. Kwamishinan harkokin addinai a jihar Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible ne ya bayyana haka bayan da aka bankaɗo makarantar 'yan marin da ke unguwar Wailari a jihar. Fara'a TV ta ruwaito cewa ana zargin malamin da yi wa wato almajirin dukan kawo ka, lamarin da ya yi ajalinsa. Haka kuma rahotanni sun bayyana cewa lokacin da almajirin ya rasu ba a sanar da iyayensa ba, aka je aka binne shi. Baba Impossible ya bayyana cewa gwamnatin wato gwamnatin ta sa 'yan sanda su banka wato su haƙo gawar almajirin tare da gudanar da bincike don gano musabbabin rasuwarsa. 'Yan sanda za su yi nasu bincike bayan an gudanar da binciken likitoci akan gawar don gano abin da ya ajalinsa, in ji shi. Kwamishinan ya kara da cewa idan har aka sami malamin da laifin, to za a gurfanar da shi a gaban kuliya domin girbar abin da ya shuka. Shi ma da yake nasa jawabin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ASP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa a yanzu haka mai wato mai makarantar da sauran waɗanda ake da ke taimaka masa suna hannu, kuma yanzu haka mun fara gudanar da bincike domin gano gaskiyar lamarin, in ji Kiyawa. A yanzu haka dai wannan makaranta na a garkame bayan an kuɓutar da matasa da yara da dama waɗanda ake ƙoƙarin mayar da su ga iyayensu. To a nan kuma 'yan bindiga ne suka guntule wato hannuwan wani matashi a jihar Nasarawa. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun guntule hannayen wani matashi mai suna Yahaya Muhammad Galadima, ɗan shekara 25 da haihuwa. Shi dai wannan matashi da ke sana'ar wato kanikanci, 'yan bindigar sun guntule masa hannayen dama da hagu a lokacin da yake dawowa gida Rukobi da ke karamar hukumar Doma a jihar Nasarawa bayan ya kammala gyaran wata mota kirar J5 da yake gyara. Yanzu haka dai Yahaya yana kwance a asibitin ƙwararru ta Dalhatu Araf da ke jihar wato da ke Lafiya, jihar Nasarawa, yana ci gaba da samun kulawar likitoci. To a ƙasashen ƙetare kuma, Faransa na duba yiwuwar janye sojojinta daga Mali. Ƙasar Faransa na duba yiwuwar ci gaba da zaman dakarun sojanta a Mali bayan gwamnatin sojan Mali ta kori jakadan Faransa daga ƙasar. Ya zuwa yanzu dai Faransa da ƙawayenta Turawa za su yanke hukuncin nan da tsakiyar watan Fabrairu kan ko za su janye dukkan dakarunsu ko kuma wani ɓangare daga rundunar musamman da ake kira Operation Barkhane mai yaƙi da 'yan bindiga masu ikirarin jihadi a Mali. Mali ta kori jakadan ne saboda abin da ta kira wato kalaman ban haushi da ministan harkokin wajen Faransa ya yi, wanda ya ce jami'an gwamnatin sojan wato jami'an gwamnatin sojan ba halastattu ba ne kuma wato sun rasa abin yi. Tuni Faransa ta fara janye sojojinta masu yawan kusan 5,000 da ke yakar mayaka masu ikirarin jihadi a yankin Sahel. To labarin da muke samu yanzu yanzu yana nuna cewa an ji karar harbe-harbe a kusa da fadar shugaban ƙasar Gini Bissau. Rahotanni daga Bissau, babban birnin Gini Bissau, sun nuna cewa an ji karar harbe-harbe a kusa da fadar shugaban ƙasar. Rahotanni da ba a tabbatar ba kawo yanzu sun ce sojoji sun kewaye ginin fadar shugaban ƙasar. An fahimci cewar shugaba Umaru Sissoco Embalo yana cikin fadar. To sai dai ku biyo mu a labaranmu na gaba, musamman a shafinmu na Fara'a TV a Facebook, domin jin ƙarin bayani. Duka-duka kuma abin da ya sauka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'an da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya. Bisalam.